Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Gidansa da ya gina ya wuce da ita, a hanya ya sa yi musu takeaway na abinci kafin suka wuce. Kallon shi ta ce, "Ya Adin, wannan gidan fa?" "Gidana ne da na daɗe da gina shi ban ƙarasa ba. Wannan ibtila'in ya same ni na zaman gidan yari. Yanzu haka ma ana kan kammala shi ne. Ina so Ummi ta dawo nan can sai in zuba 'yan haya." "To ya Adin, kana nufin kai ba za ka yi aure ba ne?" Murmushi ya ce, "Kin tsare yadda tambaya, ki je ki yi alwala ki zo mu yi sallah sai mu ci abinci mu wuce gida kafin Ummi ta kira mu." To kawai ta ce ta wuce toilet ta gabatar da alwala. Sai da suka je da sallar magariba da isha'i kafin nan suka ci abinci suka ƙoshi. Sai misalin ƙarfe 9:30 suka kama hanyar koma gida. A hanya Jalal ya ce mata nasiha akan zamantakewar aure. Janar har da kuka ta domin kalamansa sun ratsa zuciyarta. Kiran Ummi ne ya shigo wayar Jalal ya katse maganarsa ya ɗauka. Ummi ta fara mashi faɗa akan su da gida, dare yayi. Ya sanar da ita suna hanya ne tare da bata haƙuri. Suna isa Jalal ya ce, "Sai da safe ni zan koma gidana, a can zan kwana. Ya ɗakin kafa na nan akwai wasu baƙi da za su kwana a ciki, sai mun yi waya. Duk abin da yake buƙata ki sanar mun a waya, kuma banda kuka. Domin amare ba sa kuka sai farin ciki." Murmushi ta ce, "Ya Adin, na ga ko damuwa ma baka yi ba akan za mu rabu ko?" Kallon ta da kyau, "So kike in ta rusa kuka irin ki? Janar, ni fa namiji ne, dole na fi ki dauriya. Kuma da so samu ne ai da tare za a kai mu gidanki, don ba na son ko nan da can ki mun nisa." Murmushin jin daɗi ta ce, "To yaya, ai za ka raka ni ko kuma za ka riƙa zuwa kullum ko? Ashe da na zama yayan banza. A ce kullum ina bisa hanyar gidan ƙanwata, ai ko da girma na ya faɗi. Kai yaya Din." Kai Little Jane ya magana cikin zolaya, kamar yadda ta yi a cikin shagwaba shi ma haka yayi. Dukan suka kwashe da dariya. Gefen fuskar ta ya shafa yana jifar ta da wani irin kallo. Ita ma cikin salon da bata san tana da shi ba ta shiga aika mishi da sako. Haka suka shagala da kallon juna, zuciyoyinsu na harbawa da sauri da sauri. Yatsa hannunta manuniya ta nuna kan goshinsa. Ta ce, "Yaya, irin wannan kallo haka?" Hannun nata ya kama ya murɗe da ƙarfi ta saki ƙara. Ya dariya ce, "Kin ga shiga gida, dare yayi fa, ma yi waya." To ta ce mishi ta mika mishi hannu suka gaisa, sannan ta fita daga mota tana ɗaga mishi hannu. Bai tafi ba sai da ya ga shigar ta gida sannan ya tada motar ya wuce. Tana shiga falo suka fara yi mata tsiya. Ummi ta kalle ta, "Ina yayan naku yake?" Ya ce ba a nan zai kwana ba, ya wuce. "To shine ba zai shigo mu yi sallama ba? Ga abincinsa can na ajiye mishi." "Ai Ummi, gidansa muka je mana ta kawo na ci abinci muka ci a can." Murmushi kawai Ummi te tana kiyasta wani abu a ranta. Ɗaki ta shige ta samu sauran uwanta suka ci gaba da tattaunawa bikin. Jannat ta wuce ɗaki ta sauya kayan jikinta zuwa na bacci. Amna, Anti Sauda da Afra Rama da wasu 'yan mata 'yan uwansu su biyu suka sanya Jannat a gaba suna yi mata tsiya. Sai da ta sanya musu kuka sannan suka rabu da ita. Wayar da ce ta kara alamar kira ya shigo. A zatanta Jalal ne sai ta ga Junaid ne. Karamin tsaki ta tare da ɗaukan wayar ranta a ɓace. "Allah ya huci ran gimbiya mai mulkin zuciya ta, yau na san na yi laifi. Kaina bisa wuya na, wallahi uzuri ne ya riƙe ni, fatan kin yafe min." Kawai ta ce bata kuma ce mai komai ba. Dan ya ci gaba da lallashin ta har ya samu ta sako suka ci gaba da hira. Jalal ya kira ta ya ga namba busy. Ya kiranta ya kai sau shida amma a busy take, ya ja tsaki mai ƙarfi ya kashe wayar gaba ɗaya. Ya jefar da ita a gefensa. Wasu zafafan hawaye ne suka sauka a kan kuncinsa. Yanzu da gaske kenan na rasa ki, Jannat?" Ya maganar a fili zuciyarsa na yi mishi ƙuna. Tashi ya zauna ya tankwashe kafa ya shiga tuno rayuwarsa ta gidan yari da wanda suka yi a nan gidan. Kuka ya mai isarsa wanda babu mai lallashi, dan kansa ya shiru ya tashi ya shiga toilet ya ɗoro alwala ya gabatar da sallar nafila. Zan iya cewa Jalal bai rintsa ba sai ganin sallar asuba kawai yayi. Ta ɓangaren Janet kuwa duk gaba ɗaya su Rama sun yi bacci sai ita kaɗai.
Idan take buɗe juyi kawai take yi. Zuciyarta a kuntace, hawaye ne suka fara malala a kuncinta. Ta soma zancen zuci. Yanzu shikenan ana ɗaura min aure na rabu da su Ummi da ya Jalal. Anya ban yi saurin yin aure ba kuwa? Ga karatu na mai wuya yanzu na fara. Ko dai na fasa ne kawai na huta da wannan zulumin. Rayuwarsu da suka yi a gidan yari ne ta faɗo mata a rai, ta shiga tunowa. Sosai take kuka tana kiran sunan Jalal a zuciyarta gaba ɗaya sai ta ji ta tsana auren. Miƙewa ce ta shiga banɗaki ta yi alwala ta tayar da sallah. Raka'a biyu ta shiga jero addu'o'i sosai domin yaƙi da sheɗanin zuciyarta. Daga bisani ta kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Da sassafe su Jannat suka wuce gidan su Rama domin a can Momi take taronta. Abba ya bari ta yi taro amma ya ce ba a gidansa ba. Hakan yasa suka tattauna da mamar Rama ta sanar da Abi. Ya amince da su yi taron sa a nan. Mami bata sanar da 'yan uwanta ba, sai kawai mutane da abokan arziki ta sanarwa. Hatta su kaka Buba ba sani ba. Bayan su Jannat sun isa, wanka ta sosai mai gyaran jiki ta kuma gyara ta, sannan aka tsala mata kwalliya. Saudat ma aka sha wanka, kowace ta kwalliya da shiga ta alfarma. Karfe 11 za a ɗaura auren, shi yasa suka yi wanka da wuri kafin a ɗora. Momi da Mami da sauran ƙawayensu ne suka sanya Jannat a ɗaki suka yi mata faɗa sosai. Wayar Momi ce ta kara, ta ɗauka ta fito ta ba su wuri. Can bayan gidan ta je ta tsaya. Ta ji an ce, "Ummin Jannat, ina ganin babu komai, ku yi duk yanda ya kamata. Dan abbanta ba zai zo ba, amma Abi zai zo, shine zai mata waliyi." Ummi ta ce, "To shikenan, Allah ya sanya alkhairi, ai lokacin ma ɗaura auren ya kusa." I, ya kusa saura mintuna. Nan dai suka yi sallama ta koma ɗakin jikinta a sanyaye. Ta jawo Jannat jikinta sai ta fashe da kuka tana cewa, "Jannat, wannan ƙaddarar ki ce, ban so a ce kin yi aure a yanzu ba, ba tare da kin shirya da mahaifinki ba. Na so a ce kin yi aure kamar yadda kowane ya take yi, ta yi auren gata." Mami ta ce, "Haba Hajiya Fati, bai kamata ki sa ta takaraya ba, ke da za ki ƙarfafa mata gwiwa, don Allah ki yi shiru, ki sanya mata albarka. Shi fa a rayuwar bawa mumini tafe yake da ƙaddararsa, don haka sai mun yi ma Allah godiya da ya sanya ƙaddarar ta mai sauƙi ce. Idan kika dubi ta wani." Haka dai suka yi mata faɗa suna bata baki har dai shiru. Ta lallashi Jannat ɗin tare da yi mata nasiha. Jalal na kwance sai misalin ƙarfe 12 na rana ya farka. Agogon ɗakin ya duba ya ga lokaci ya tafi. Zaro ido ya waje tare da yin istighfari, bai yi zaton baccin ya ɗauke shi haka ba. Tunowa da ɗaurin auren Jannat ƙarfe 11 ne ya ɗaga mashi hankali. Ya ce, "Na shiga uku, wannan wani irin bacci ne ne haka?" Dan ko sallah asuba bai yi ba. Yanzu an ɗaura fa kenan, shikenan Jannat kin zama ruban Junaid. Allah ya baku zaman lafiya. Wayar sai ya jawo sai ya ganta a kashe, a lokacin ya tuna da ya kashe wayar tun jiya. Na san ana ta nema na yau, na san na yi ma Ummi babban laifi. Da sauri ya miƙe ya fada toilet da ya wanka tare da ɗoro alwala. Shiryawa ya gudu-gudu cikin farar shadda mai matuƙar tsada. Riga da malum-malum sai wando ya sha aiki da ash kalau ɗin zare. Sai da ya gabatar da sallah asubahi sannan ya sanya hula. Baƙaddara sai takalmi shi ma baƙi. Ya ga zobunan azurfa da agogo mai kyau. Ya fesa turare, kai da ka gan shi zaka zata shine angon. Ya yi matuƙar kyau don har wata 'yar rama ya yi. Wayar sai ya ɗauka ba tare da ya kunna ba domin ya san za a yi ta neman shi. Ga kawunansa za su yi mishi faɗa, sai ya ki kunna ta ya wuce ya buɗe gate ya fita da motar. Ya koma ya rufe gidan. Ya shiga ya fara tuƙi a hankali. Ta ɓangaren su Jannat su ma sun gama kintsa don komawa gidan Ummi. Ta sanya wata girin ɗin atamfa sufa cikin wadda Momi ta ɗinka mata na fitar biki. An mata ɗaurin amare da head ɗin ash color. Ta yi matuƙar kyau har ta gaji. Ƙaramar purse ta riƙe a hannu. Ga sarƙar gwal an sanya mata, ta yi kyau dai ta ko'ina. A motar Momi suka sanya ta a bayan Rama na gefen damanta. Amna kuma a ɓangaren hagu sun sa ta a tsakiya. Anti Saudat ta zauna a mazaunin direba, Afra na gefenta. Momi da Mami suna mota su ma. Mami ke mazaunin direba, za su raka amarya gidan Ummi sai su dawo nan wurin taron bakin su. Suka bar sauran ƙawayen suna amsar baƙi, haka suka jera akan hanyar motar su. Saudat ce a gaba ta su Momi a baya suna tafiya a nitse. Jannat dai ta yi shiru tana sauraron hirar su Amna, haka nan ta ji gabanta na faɗuwa.
Daidai lokacin da Jalal ya sha kwanan layin su ta sama, su ma zuwan su Jannat kenan kan layin ta ƙasa. Motoci ne da yawa a unguwar, babu mai wurin fakin saboda cikowar mutane. Layin dam yake da jama'a, abin har mamaki ya ba ma Jalal. Ya ce a ransa, wannan taruwa ka sai ka ce ba a ɗaura auren ba. Haka da ya ta kutsa, mutane suna ba shi hanya, yana tafiya a hankali, yana duba wurin yin fakin. A lokacin aka fara sanarwar ɗaurin aure, nan take maroki ya fara magana a lasfika. Alhamdulillah, Allah ya kawo wannan ranar, mutane kun shaida an ɗaura auren Jannat Sani Buba da Jalaluddin Usman bisa sadaki 100,000. Lakadan ba ajalan ba. Jalal wani irin mugun cin burki yayi da ƙarfi, nan take gumi ya saukar masa. Ya cire hula ya shiga yin fifita da ita. Idanuwansa kamar za su zubo ƙasa saboda tsabar tsoro da mamaki. Ɓangaren su Jannat kuwa, sau da ita ma haka ta ci burki da ƙarfi ta jiyo tana kallon su. Amna a burkice ta ce, "Ko kun ji abin da mutumin nan ya faɗa kuwa? Dama ba a ɗaura auren ba ne sai yanzu." Shiru duk suka yi mata ba amsa, kowace zuciya tana mata mugun bugawa. Wannan marokin ya kuma maimaita abin da ya faɗa da farko har sau biyu. Ya ƙarasa da kabbara. Afirya ta cire ɗaurin kanta ta shiga fifita da shi. Amna kuwa kuka ta sanya mai cike da damuwa. Rama da Saudat kuma suka shiga yin salati da ta'ajibi. Jannat kuwa wani abu da ya tsaya mata a zuciya ta ji ya sauka. Sai ta sauke wata ajiyar zuciya mai nauyi, sai hawaye ya shiga sauka a kuncinta. Ji ta kamar a mafarki. Ta rasa ma me za ta yi, farin ciki ko bakin ciki. Mami da sauri ta kalli Momi ta ce, "Hajiya, kin ga ikon Allah. Ashe ba a ɗaura auren ba." Momi ta murmushi ta ce, "Ai kuwa kamar sun san dama na fi son Jannat ta auri miji irin Jalal. Allah ya zaɓa mata shi." Mami ta ce, "Allah sarki, kin ga sun tsaya ma da alama suna cikin ruɗani. To Hajiya Zainab, ya za mu yi? Haka Ubangiji ya tsara, banda haka ai yau da an muzanta mu. An so bata mana suna ne, sai Allah bai ba su dama ba. Ani babu abin da zan ce wa Ummun Jalal sai addu'a dacewa da aljanna. Hajiya, kin ga buga musu wani, in ba za su tafi ba musu ba mu wuri mu wuce." Wani mami ta yi musu jikin Sauda a sanye ta tada mota suka kutsa cikin mutane. Ta gyara aka matsa musu a bakin gate suka buɗe musu, suka shiga da sauri suka yi fakin da suka furfuto. Jalal ji yayi kamar ya juya, amma babu halin yin hakan. Wurin fakin ya samu sai mai da hularsa ya fito jiki a sabule ya kutsa kai cikin mutane. Ya Amir ne ya hango shi ya gaya Bashir a kunne. A nan take suka isa gare shi fuskar cike da farin ciki. Mamaki ya ƙara cika Jalal, to ko dama sun san da sauya ɗaurin auren kenan. Tambayar da yawa zuciyarsa kenan wanda ba shi da amsar ta. Suka ƙaraso tare da bashi hannu. Bashir ya ce, "Ango, ka sha gamshi, a gudun hijira. Mun ta kiran ka a waya domin mu maka albishir, amma wayar ka a kashe. Na so a ce an ɗaura da Junaid da gaya za ka yi." Murmushi kawai ya sun koyar da kai ƙasa ya kasa furta komai. Sai dai suka kwashe da dariya. Zai da ce, ana yaya da ƙanwa, ashe ashe ango ne da amarya." Dan ma dai dariyar suka yi masa sosai, suka sanya shi a gaba suna ta mishi tsiya. Kiran sallah azhar ne ya katse musu hira. Duk suka ɗunguma da abokansu suka wuce masallaci. A cikin gida kuwa cike da tashin hankali dukan suka fito daga cikin motar. Afra muzurai ta shiga yi tana hangen hanyar da za ta bi ta wuce don tana buƙatar kaɗaici. Amna kuma ta wuce mutane ta nufi falo tana kuka babu kunya haɗe da kwala wa Umma kira. Su mami suka yi saurin su Jannat, mami ta ja ta jikinta ta rungume ta. Ta shiga bubbuga bayan ta alamar lallashi. Haka suka ɗunguma zuwa babban falon su duka. Sun samu mutane tsaye akan Amna tare da tambayar ta lafiya. Ummi ce ta hango ta shigowar su mami sai ta miƙe ta isa wurin su fuska cike da farin ciki. Ɗakin ta suka isa da su ta ce, "Sannun ku da zuwa, ashe kuna tafe. Gashi sai yanzu aka ɗaura auren, an samu tsaiko ne saboda kiran danginmu da muka yi cikin sauri da su zuwa ɗaura auren da su. Tunda dama ba su san da an sanya auren an sauya auren ya koma kan Jalal ba." Mami cikin murna ta ce, "Masha Allah, abu yayi kyau, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Mami tana murmushi ta ce, "Ai shine ma alkhairin insha Allah. Fatan mu dai Allah ya ba su zaman lafiya." Da suka amsa da amin, sai kuma duk suka taya suka fara ɗauro alwala domin gabatar da sallah azhar. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.